Masu kallo da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Da Mai Kama na wannan makon daga nan tashar 'Yanci Liberty TV. Shirin Da Mai Kama shiri ne da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam take ɗaukar nauyin kawo muku. Bisa sahalewar ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Malam Muhammad Garba. Aminu Nuruddin Amin shi yake shiryawa a wannan makon, kuma ni Sadiq Muhammad Fage zan gabatar.
Demokuraɗiyyar mu Kano, ga kasuwa ƙasar cinikin mu Kano, a Najeriya ƙasar Hausar mu Kano, mai gwamna maganin wani gwamna Kano, ashe Ganduje jarumi ya gyara Kano, ango na gwaggo sai maman mu Kano. To Gawuna ba san yaro ba, birni da karkara sun karɓa, na Murtala magajin baba, su ja da kai ba za su iya ba, to riƙe irir Ganduje, yan Kano ba za mu yi raki ba.
Gawuna ne magajin baba.
Birni da karkara sun karɓa.
Shirin Da Mai Kama shiri ne da ke zagaya lungu da saƙo na faɗin jihar Kano domin zaƙulo muku irin ayyukan da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam take aiwatarwa al'ummar jihar Kano. Mu kuma muke zagaya lungu da saƙo domin ɗaukowa kuma mu nuna wa al'ummar da ke jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka sani, yanzu muna fage na siyasa wanda dukkanin gwamnatoci ko kuma 'yan siyasa hankulansu ya koma wajen nemo al'umma domin sahalewa su zaɓe su a kakar zaɓe mai zuwa, wanda ya rage ƙasa da kwanaki 40 a yi zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya da na sanatoci. A satuttukan da suka gabata mun kawo muku irin yadda gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake ɗaukar mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, zuwa ƙananan hukumomi daban-daban a sassa na jihar Kano domin nuna shi da kuma tabbatarwa da al'umma cewa idan al'umma suka sale suka zaɓe shi, to tabbas zai yi aiki ƙwarai da gaske, kamar yadda gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa al'ummar jihar Kano. To a makon nan da muke ban kwana da shi ne ɗan takarar gwamnan kuma mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya jagoranci tawagar gwamnatin jihar Kano zuwa ƙananan hukumomin Gabasawa da Gezawa domin neman al'umma su sahale su zaɓe shi da kuma tattaunawa da al'ummar da suke wannan yanki. Kafin a je a fara wannan taro, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya jagoranci tawagar gwamnatin jihar Kano inda aka je wurin hakimin Gezawa domin neman albarkashi da kuma tattaunawa da dagatai da suke wannan yanki. A wajen ne hakimin ƙaramar hukumar Gezawa ya yi jawabi, a inda daga bisani shi ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi nasa jawabin.
Na gaya wa mai girma deputy gwamna, ɗan takarar gwamna, da mai girma ɗan takarar gwamna cewa duk ayyukan da suka gani a nan, da kujeru da shimfiɗu da labulaye da komai, kuma za mu shiga ciki da landscaping da aka yi a gidan da POP, ni ne da kuɗina. To da na gaya masu sai ya ce ba wani abu, za a biya insha Allah. Saboda local government ta rubuto takarda zuwa ga mai girma gwamna akan wannan abu. Ina gaya musu ina so daga tai da masu unguwanni ku taya ni da godiya, ina faɗa aka ce za a biya insha Allah. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ina daɗa roƙon mai girma gwamna.
A faɗa inda ba ta yi daidai ba, a sanar ta hanyar da ya kamata. Yanzu yanda mai girma hakimi ya yi bayanan nan, kai ka ce a ofis ɗin sakataren gwamnati yake aiki. Kuma gashi Allah cikin hikimarsa a ƙarƙashin masarautar Gaya yake. Saboda haka ina jin ko dai wazirin Gaya ne ya ba shi sata ansa. Amma bayanansa sun yi kyau, kuma irin waɗannan bayanan ne duk inda aka yi abu na kirki a faɗa, inda kuma ya dace akwai kuskure ko kuma wanda babu wanda yake ma'asumi. Dole ne za a samu kuskure da waya, kuma wanda ya san gwamnati ya san aiki, shi ya san cewa ba dole ba ne duk abin da aka nema a samu. Sannan kuma abin da yake naka ko kuma wanda za ka amfana, yanzu gashi mun shigo gurin nan a janareto, ga fanka, muna jin sanyi, sola ce ma, saboda mai girma hakimi ɗan zamani ne.
Muna sha kuma kamar yadda aka faɗa bai jira ba, saboda ya san cewa idan ya yi za a biya shi. Kuma ba zai zauna ya kawai a cikin datti ba saboda wai an ba da aiki. Kuma aikin nan an bayar aka samu matsala, wanda aka ba aikin yanzu nan muka bibiya muka ji menene abin da ya faru. Saboda haka mai girman hakimi, wannan muna tabbatar maka wannan kaman kuɗinka sun da aljihunka, sai dai ka sake yin wani aikin in Allah ya so ya yarda. Kuma haka ya kamata, saboda yanzu daga danka da masu unguwanni yanzu kowa da ya je ko farar ƙasa ce sai ya ɗan shashafa a gidansa shi ma.
Bayan an kammala ziyarar ne aka wuce wajen taron domin tattaunawa da al'ummar da ke wannan yanki da kuma bayyana musu irin ayyukan da gwamnatin jihar Kano za ta ƙara bijirowa da su idan al'ummar da ke yankin suka sahale suka zaɓi a jam'iyyar ta APC. A wajen taron ne muka jiyo ɗan takarar sanata na Kano ta tsakiya, wato AA Zaura, ke tabbatarwa da al'umma cewa in dai suka zaɓe su to ba za su ba su kunya ba, za su ci gaba da kawo ayyukan ci gaba a sassan jihar Kano baki ɗaya.
Da za ku zaɓi shugaban ƙasa, a fito a zaɓi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da shi da Kashim Shettima. Duk wanda ya san Lagos ko ya ji labarinta ya san irin aikin da Asiwaju ya zuba a Lagos. Irinsa zai zo ya zuba a Najeriya. Irinsa zai zo ya zuba a jihar Kano. Irin aikin ne zai zo Gezawa da Gabasawa. Haka kuma idan aka zo zaɓen gwamna a jihar Kano, kada ƙuri'a ɗaya ta kauce a Gabasawa da Gezawa, a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo.
Bayan ya yi jawabin nasa ne sai muka jiyo ɗan takarar mataimakin gwamna, wato Honorable Murtala Sule Garo, shi ma yana jawabinsa na godiya, wanda daga bisani shi kanshi ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ma ya yi nasa jawabin.
Sauƙi ne. Godiya zan yi ga al'umma wannan ƙananan hukumomi, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Gabasawa da suka tafi tun daga garin Gabasawa har zuwa garin Zakirai. Ɗan adam ne iya ganinka suke maraba suke lale da ɗan takarar gwamnan jihar Kano kuma gwamnan jihar Kano in Allah ya so ya yarda, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Muka to garin Gezawa, su ma tun daga inda suka taro mu har zuwa cikin garin Gezawa, matasa ne iya ganinka da mata suke maraba lale da ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Muna godiya ga Allah kuma muna tabbatarwa mutanen wannan ƙananan hukumomi na Gabasawa da Gezawa, ɗan takarar gwamnanmu ya shirya, ɗan takarar gwamnanmu yana da tsari, ɗan takarar gwamnanmu ya yi shiri na ci gaba da aikace-aikace a jihar Kano. Karkara salamu alaikum da aka fara, hanyoyi na ƙauyuka da suke damun al'umma, ɗan takarar gwamnanmu ya sani domin daga ƙasa ya fara. Za ku iya tunawa ya yi shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa karo biyu. A je ƙaramar hukumar Nasarawa a tambayi irin aikace-aikacen da ya yi lokacin da yake shugaban ƙaramar hukuma, da kyautatawa al'umma da samawa matasa da mata aikin yi. To ina tabbatar muku da cewar in ya samu jagoranci kuka sahale, Allah ya sahale mai jagorancin jihar Kano, zai ci gaba da wadata al'ummar jihar Kano.
Da abawa, gagamo da kasawa, makaɗi da kaɗawa, lokacin dubawa. Kai idan an ce muku Gawuna, idan an ce muku Garo, kenan aikin gama ya gama, dan an ƙure ƙaryar yaro. Idan mulki ya kai mana, kenan babu mai mana goro. Masanin girma na mutane, ƙauyuka da birane, al'umma sun shaida hakan ne. Man of duka people, wato dai mutum na mutane. Gawuna gagaru waken soya gagaru kwari. Gawuna mai dattijawa garo mutum da samari. Gyaɗa mana tai mana kyau ko guda ɗaya ba mu da gori. Kowa ya cire ja in ja, ke
Ke waɗa wa uba har da yan uwa. Mu dauna gaske gwarzon zaki shi ke da gaskiya. Da shi da Murtalan Musulan Garo mun bi tsintsiya. Bari na rera sabon gwamna waƙa da kafiya. Auta Waziri gani Kanon Dabo na bi gaskiya Gawuna.
Gawuna ne magajin baba.
Birni da ƙauyuka an gamsu.
Da kwaman da ɗan Sule Garo an gama gurin suke
Da gaba akan yi karauni, yanayi na zuci kamar ni, mata ku zo ku taya ni, Fati Nijar ce gani, tafiya ta ga wani zane.
Maza mai baka biɗi tsini, girgije zubo ka jika ni, ga masu kyau na tunani, Gawuna Garo sun yi furanni.
Ra'ayin mu sun yi kamanni, lafazan ka sun ka zuma ne.
Kana wa Gawuna Garo ba wani wanda za ya tare ni.
Ci gaban mu ya zo, mai kishin Kano ba zai noke ba.
Gawuna ne magajin baba.
Birni da karkara sun karɓa.
Da kwaman da ɗan Sule Garo an gama gurin suke nan.
Mu zaɓi Gawuna Garo.
Za mu zaɓi Gawuna Garo.
Allah Umar mu babba da yaro.
Za mu zaɓi Gawuna Garo.
To albishir ku ce mana goro.
Za mu zaɓi Gawuna Garo.
Ganduje ya saka mana hero. Kolan su laza ya tashi a zero.
Za mu zaɓi Gawuna Garo.
Dan ko yanzu an masa naro. Dole da mu da uwa, magi ya fi da dawa. To kar ku tsaya kalan kuwa, zabo ya fi shamuwa. Bar masu faɗa da gaskiya, je ka kaza bi tsintsiya. A dafa a majajjawa, sauro ya yi diwa. Jam'iyya ta kasuwa, na ciki sun kasa nutsuwa, su san kira ana ruwa. Sai ki ko suna so Gawuna ne na gobe dai gwamnan nan.
Gawuna ne magajin baba.
A birni da ƙauyuka an gamsu.
Da kwaman da ɗan Sule Garo an gama gurin suke nan.
Ka zama limamin tafiya, lale da maraba, mu kuma dakarun tafiyar ba za mu gaza ba. Gawuna alkhairi a jihar mu ba za mu gibi ba. Gawuna gagaro.
Suka ce mu faɗa muku zaɓe ya zo.
Zo mu kashe sauro.
In ji Garo na dab da mutanen Gwarzo.
Idan zaki ya zo,
Tuni sai ka ji an tafi wasan buya.
ku zo mu riƙe gwarzo.
Dan Gawuna bai da alamun sanya.
Da gara yana nan,
Murtala za ya fatattaki dodon ƙarya.
mun gane shirin sauro.
Ta tabbata ba shi da manyan kaya.
Dama da shi da maciji duk maganin su kashewa. Ni S Ali Usman na yarda da gadon Kano abarwa manya.
Gawuna ne magajin baba.
Ne da karkara mun karɓa.
Da kwaman da ɗan Sule Garo an gama gurin suke nan.
Kano, Kano.
Kenan.
Kurun kusu kenan, an gama ta yaushe kenan. Gaga wuna kenan, da garu komanda na nan. Yau ga tuji nan, sabon slogan kenan. Tawagar kwashewa, du muna cikin aikin nan. Ku ce mana sai tuji, su samu mu ɗau caji, a bara akasin canji, idan muka yo geji, da mun saka man inji, mota ta yunkura ta gunji, mu ƙyale batun daji a gare mu kai tallan tuji. Gaga wuna gagaro, ka hau sama tauraro, mun musu 8-0 jiya yau mu ba su 12-0. Gawuna ce hero, wuta ta jikin kero, ku ce masa jan biro, mai razana dan yaro. Gaga wuna ga dan Murtala, komanda Garo yana kula, ku fara shiri mu yi alwala, domin kada za a yi walwala. Mu yi bidiri mu yi dabdala, mu yi sallah mu yi hamdala, ku daga hannu al'umma mu kara godiya gun Rabba.
Gawuna ne magajin baba.
Birni da karkara.
Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, shirin Da Mai Kama yake zuwar muku daga nan tashar 'Yanci a Liberty TV da kuma rediyo a kan mita 300.3 a zangon FM. To daga nan kuma za mu wuce ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, wanda shi ma a makon da muke ban kwana da shi ne mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano ya ƙara jagorantar tawagar gwamnatin jihar Kano zuwa waɗannan ƙananan hukumomi domin neman al'umma su sahale musu a zaɓe wanda yake gabatowa. Su ma a wannan ƙananan hukumomi na Tudun Wada da Doguwa an ziyarci wakilin mai martaba Sarkin Rano domin neman sa albarka a taron da za a gabatar, kuma aka wuce wajen gabatar da wannan taro, inda a wajen taron ne muka jiyo ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, wato Alasan Ado Doguwa, yana bayyana wa al'umma irin ayyukan da aka gabatar, kuma ya tabbatar wa da al'ummar da ke wannan yankin cewa inda suka ƙara haihuwa mulki za a ci gaba da cincido ayyukan alkhairi a wannan yanki.
'Yan uwana da suke wannan wuri, Za su zama shaida cewar gudunmawa da gwamnatin jihar Kano ta bayar ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC, musamman ta fuskar tsaro, yadda mutanenmu a yanzu suke walwala, suke noma, suke sana'a, a je masallatai, a je majami'u, a je dukkan hidimomi na yau da kullum ba tare da tsangwama ba. Kowa yana iya yin baccinsa da ido biyu a wannan yanki namu, wadda a baya can ba haka muke samun kanmu ba. Ya isa jama'ar karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada su zaɓi Gawuna da Garo a mataimakin gwamnan jihar. Mai girma gwamnan jihar Kano mai jiran gado da shugabanni da kuke wannan wurin, bisa tarbiyya da kuka bamu ta kawo wa jama'a roman dimokuraɗiyya a wannan yanki namu, a matsayinmu na wakilanku, mun gina makarantu na zamani, mun gina makarantu na islamiyya, mun gina asibitoci na shan magani da asibitoci na karɓar haihuwa. A wannan yanki namu mun ba da ruwan sha ɗaki ɗaki.
Bayan ya yi nasa jawabin ne sai kuma muka jiyo Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, sanatan da ke wakiltar a Kano ta Kudu, shi ma yana nasa jawabin inda yake zayyano wasu ayyuka da ake gabatarwa a yanzu haka, kuma da zarar an gama zaɓe za a ci gaba da cincido irin waɗannan ayyuka na alkhairi a wannan yanki.
Sai ta kai Saminaka. Wannan hanya ta wuce cin garin Tudun Wada yanzu, kuma mun zo mun auna hanyar da za a yi ta cin garin Tudun Wada, in Allah za zo a fara ta bizin lai ta'ala. Kuma hanya daga Babiri ko daga na ta'ala zuwa Babiri zuwa Sitti zuwa Burin-Burin zuwa Sitti, hanya ana iya gwadon iyawa, kuma su ma za mu zo mu ƙoƙarin a ga an gama hanyoyin nan bizin lai ta'ala. Dalili, muna so idan mutanen Burin-Burin za su zo Tudun Wada, in an gama wannan hanya bai wuce su minti 20 ko 25 sai shigo garin Tudun Wada ba. Amma a halin yanzu sai an zagaye wajen awa 2 zuwa awa kafin ƙaraso wannan wuri. Saboda haka muna farin cikin wannan taro, kuma muna gode a duk suka ga wannan taro, kuma Allah ya ba mu sa'a za mu inganta abubuwan da muka sa a gaba muke yi fiye da yadda muka yi a baya, insha Allah.
To bayan ya yi nasa jawabin ne sai kuma shi ma ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma mataimakin gwamnan jihar Kano, ya yi nasa jawabin a wajen taron wanda suka yi tare da shi da mataimakinsa.
Zaɓen gwamnan jihar Kano Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin shi da ɗan majalisar tarayya na Tudun Wada da Doguwa, domin tsaro da aka samu a wayannan ƙananan hukumomi na Tudun Wada da Doguwa. Muna godiya ga Allah, muna gode wa jami'an tsaro wanda suke sadaukar da rayuwarsu domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma a wannan ƙananan hukumomi na Tudun Wada da Doguwa da jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ya daɗa kare mana ƙasarmu, ya kare mana addininmu da mutuncinmu. Godiya ta ta uku ga manyan iyaye na wannan yanki irin su Alhaji Musa Salihu.
Wannan duk bushara ce da Allah yake mana, yadda ake samun karɓuwa a wurin mutane. Muna tabbatar muku in Allah ya so ya yarda ba za mu bujirewa ni'imar Allah ba, saboda Allah ya ce idan ya baka ka gode masa to zai.
To duka-duka sabida yanayi na lokaci a nan muka kawo ƙarshen shirin Da Mai Kama na wannan makon. A madadin gwamnatin jihar Kano da take ɗaukar nauyin kawo muku shirin daga nan Liberty tashar 'yanci, sai ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano da take sa ido domin ganin shirin ya zo gare ku, sai Aminu Nuruddin Amin wanda shi yake shirya shirin, ne kuma Sadiq Muhammad Fage na gabatar a wannan makon nake cewa wassalamu alaikum.